Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce faraga ka qabla shugulik, raran lokaci da ka samu, dama da kake da ita, annabi ya ce kafin abubuwa su sha kanka, kafin abubuwa su sha kanka. Duk yadda kake ganin rayuwa na waɗanda suka manyanta, iyalai suka kai matuƙa gare su, bukatu suka taso musu a rayuwa, su ma da kamar ka suke. Yanzu idan matashi ya fito bayan sallan isha ya ga mahaifinsa a ƙofar gida a zaune, ya wuce ya kaɗe ya shiga gari ya yawonsa ya dawo, sai ya ɗauka mahaifinsa kamar a'a, duk inda kake shigan nan mahaifinka ya fi ka sanin wuraren. Ba bai sani ba ne, kai ma za ka zo ka zauna ɗin. Zai zauna abinsa tun bayan isha wanda ɗan rediyonsa in ƙarfe 10 ta yi ko 9 ya tashi ya shiga gida. Kai da yake matashi ne kana kaɗa gari daga nan kai nan, daga nan kai nan, sai ka ga kamar to wannan ai rayuwansa a takure take. A'a, duk anguwannin da kake zuwa nan shi akan idon sama aka yi yanka su. Amma wannan damar ce yanzu bayi da ita. Inda kake zuwan yanzu ba shi ba ne shi a gabansa. Inda kake zuwan shi yanzu ba shi ba ne, kai ma da ka dawo zuwa wannan gun ba shi ba ne a gabanka. To lokacin da wannan damar ta wuce kuma baka shirya ma kanka alkhairi ba, to shikenan kuma rayuwa ta zama rayuwar banza. Rayuwa ta zama rayuwar banza. Saboda haka duk lokacin da ka samu faraga, ka samu wani rara na lokaci, ka samu wani rara na lokaci, ka yi amfani da damanka. Ka san wani a sati ɗaya zai iya kallon fim part 1, 2, 3, 4, 5 har part 10. Ya ga na ɗaya, ya nemo na biyu, ya nemo na uku. Amma ai ya kamata ka yi tunani, me yasa babanka bai kallon wannan abu? Me yasa mahaifiyarka ba ta kallo? Saboda ta gane ɓata lokaci ne. Saboda shi ma ya gane ɓata lokaci ne. Wannan lokaci da zaka kalli fim na awa 1 ko minti 30, ka nemi wani abu mai amfani ka yi. Shi wannan kallon ba zai amfane ka ba. Wadda yake fim ɗin ma abun bai amfane shi ba balle kai. Me yin ma bai amfane shi ba balle kai. Ka yi ƙoƙari ka cikice wannan gurbi da wani aiki na alkhairi wadda gobenka ko jibinka zai amfane ka. Dukkan kunnan da yanzu muke tare da ku, nan gaba kaɗan ƙannanka da 'ya'yanka suna bukatan tunaninka. To a lokacin da ya kamata ka san me ya kamata ka gaya musu baka sani ba. Yau sau da yawa akan samu wannan ƙalubale. Uba ne ɗansa shekara 7 zuwa 10 sai ya rasa yadda zai yi da shi. Shawarwari da zai bashi a rayuwa wadda ya kamata ya amfane shi bai sani ba, saboda lokacin da ya kamata ya tara waɗannan ilimummukan ya je yin abin da bayi da amfani. Yanzu kuma buƙata ta taso, suna zaune sai mahaifinsu ya rasu, sai ya zama shine uba makannansa. Duk abin da za a kyautata rayuwar kannan bai sani ba, shi ma bai san nashi ba, balle abin da zai gaya makannansa bai sani ba. To akwai lokacin da ya kamata ka san yaya abin yake, domin gobe ko jibi kai ma za ka wayi gari da 'ya'yanka, yaya za a nusar da su game da rayuwa, yaya za a nuna musu hanyar da za su bi ita kanta a rayuwar duniyan su zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, gina ka qabla fakarik, wadatar ka kafin rashinka. Kar ka yadda ka yi wasa da dama, duk kankantar dama na wadata, wajen shimfiɗa ma kanka aikin alkhairi. Duk wadda Allah ya bashi dama ta wadata, to ya bashi babbar damar da ba kowa ke samu a rayuwa ba. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka sha gaban 'yan uwansu, galibi sun sha gabansu ne ta hanyar infaki, ta hanyar dukiyansu, aiki da dukiyarsu. Waɗanda ba su da shi daga cikin sahabbai suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zahaba ahlud duthuri bil ujur. Suka ce masu wadata sun tafi da ladaddaki da Allah ke bayarwa, mu sun bar mu a baya. Suna sallah tare muke yi, azumi tare muke yi, su suna da dukiyar da za su yi aiki da ita, mu ba mu da ita.
Annabi ya ce to bari in gaya muku abin da da ku risko duk wanda ya sha gaban ku in kun riƙe, sannan na bayan ku ba zai iso ku ba. Ya gaya musu kowane takbiri sadaka ne, kowane tahmidi sadaka ne, kowane tahlili sadaka ne. Annabi ya lissafa musu mutum ya sadu da iyalinsa sadaka ne, duk ya gaya musu. Masu kuɗin suna ji su ma sai suka fara. Suka sake dawowa suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ai abin da ka ɗora mu a kai su ma suna yi. Annabi ya ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Idan mai dukiya zai yi addini da kansa da dukiyansa, sa'an Ustaz ne? Jama'a mun fahimta? Zai taimaka ma Ustaz ɗin ya yi karatu, ya ɗauki nauyin karatun, ya gina masallacin, ya gina inda za a yi karatun, kuma ya yaɗa karatun. Duk lokacin da ka samu dama ta dukiya, ka yi amfani da ita. Waccar aya da muka ambata, mai hali ne da wadata da Allah ya yi kira ya yi infaki kafin mutuwa ta zo, bai ankara ba sai ga mutuwar, sai yake roƙon Allah ya jinkirta mishi, zai yi infaki, zai yi sadaka mai yawa don ya zama daga cikin salihai. Allah ya ce lokaci ya ƙure, idan ajali ya zo ba a jinkirta ma kowa. Karkare na wani abu da kake da shi wajen taimakawa, karkare na wani abu da kake da shi wajen taimakawa bayin Allah da kuma taimakon addinin Allah. Karkare na duk abin da kake da shi wajen taimaka ma bayin Allah da kuma taimaka ma addinin Allah. Wadatarka ka yi amfani da ita don gina lahirarka, don gina lahirarka. Annabi ya ce yana daga cikin ayyukan alkhairi da bawa zai yi wadda zai riske shi bayan ya mutu. Annabi ya ce ko dai ya gina masallaci, ko ya gadar da alƙur'anai, ma'ana ya sayi alƙur'anai ko littattafai na ilimin addini da ake karantawa a bayansa, ko ya gina masaukin baƙi, ko ya gudanar da ruwa. Annabi ya lissafa ayyukan alkhairi wadda yana raye da bayan rayuwarsa zai amfane su. Annabi ya ce ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan dama. Annabi ya ce sai hataka ƙabla saƙamik, ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya. Duk yadda ka ganka da lafiya, lafiya ni'ima ce, ni'ima ce, lafiya ni'ima ce, lafiya ni'ima ce, babba ce daga cikin ni'imomi da Allah ya ni'imtar da kai ita. Ka yi amfani da damarka na lafiyanka kafin rashin lafiya. Wani yanzu yana cikin asibiti, an kwantar da shi, ya fi wata guda a asibitin, ko bakin gate na asibitin bai taɓa takawa ba, yana ciki a kwance. Kafin wani lokaci a baya bai taɓa tsammanin haka ba. Ya ɗauka duk yadda yake so ya yi a rayuwarsa zai yiwu kamar yadda kai ma yanzu kake yi. Baka san me zai biyo bayan wannan damar ba. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ka yi amfani, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Idan ka fahimci wannan, ka ɗauka a matsayin shawara, ka ɗauka a matsayin nasiha, ka ɗauka a matsayin abun da zai amfane ka, za ka ci ribarsa. In baka ɗauka ba, da ka ce an taɓa gaya maka.